Wato ba guri ne na nuna gadara ba nan gurin. Na sha faɗa, ni mai kuskure ne, ina yin kuskure, kuma ina ƙaunar duk mutumin da zai zo yi min kuskure, har a yi min gyara. Har ma wani bugun gaba nake cewa ni ba wanda ya sai guri. Na sha faɗa. Ba a kure ni, ba a taɓa kure ni ba, kuma ba wanda ya isa kure ni. Ba kuma girman kai ba ne. Ma'ana, in a da na ce ja, na dage ja, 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 sai Allah ya kawo ni ya ce ba ja ba ne abin nan, kore ne. I kawo hujjoji na kuma gamsu kore ɗin ne ba ja ba ne. To a ganewa ta ba kure ni ba, gyara yi mun. Isa na ce ba ta kure ni ba, amma fa an sha yi mun gyara. Na ce ba wanda ya sai kure ni, ba ina nufin ba wanda ya sai mun gyara ba, ba girman kai ba ne. Ni a iya ganewa ta in na tafi nan gaba ina ta cewa ja, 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 ja. Ko ko na tafi ina ta cewa raka'a biyu, uku, huɗu. Babu ita a Qur'ani. Duk mutumin da ya ce ya dogara da Alƙur'ani shi kaɗai, Qur'ani kawai zai bi bai yarda da sauran littattafai ba, na ce bai isa ya fito da wannan sallah raka'a biyu, huɗu, huɗu, uku da huɗu a cikin Qur'ani ba, ba a yi dan ba, ba a haife shi ba, bai karatun ba. Wannan na sha faɗa haka. Can sai Malam Adamu Liman Ule ya zo da ilimi, ya iya ganar da ni a Ƙur'ani ga ayar da ta ce a yi sallah asuba raka'a biyu, kuma raka'ar alwala a tsaya a karatun fatiha da sura ko kuma sura, a kama gwiwa a faɗi wani abu, a ɗago a faɗi wani abu, a sa goshi a ƙasa a faɗi wani abu, a zauna a faɗi wani abu, a sake komawa. Irin wannan aikin za a yi sau biyu. Ya faɗi ma biyun a Ƙur'ani, ya faɗi biyun ga ta biyu da asuba, ga huɗu da azahar, huɗu da la'asar, uku da magariba, huɗu da isha. Ya nuna min na gansu. To fa ni ba kure ne ba, gyara yi min. Bisa nake sha ba wanda ya idan ya guri. A yanzu ya shayar da mu ilimin muka da yawa. Kuma ni kamar da na sha faɗa, ba na faɗa da larabci, kowa ya sani. Ba na faɗa da ka'ida ta larabci. Duk inda aka ji na yi kuskure a larabci a zo a yi min gyara. Zan. Malam, duk ansar da zan bashi akan kusakuran da ya fitar duka, ansar da zan bashi ya ba wa kansa. Ya ɗauko tsarin ta ɗaukar kalma ma'ana ta mufrada. Na ce gamra jahilci, ya ce a gamra ba jahilci ba ne, wani abu magagi. Na ce abu kaza kaza, ya ce a'a ya sauwa. Na ce a kunyatar da shi, ya ce ya an yatar da shi. Ya kazula ka zo ce wani ya kunyata wani, ce wani ya yatar da wani. To ire-iren waɗannan ma'ana ta mufradat da ya ɗauko ya ba wa kansa ansa da kansa. A yayin da ya wuce da ni ya shiga ɓangaren jinasi, an ya tawafaqan lafzani wa yakhtalifa fil ma'na. Akwai abin da malaman balaga suke ce mishi jinas, jinasi tami, jinasi gaira tami, jinasi nafi, jinasi waye, jinasi wajen kala 13. Ne jina shi ne wata ƙa'ida ta balaga inda an ya tawafaqan lafzani, lafazi guda biyu su zo iri ɗaya fi shakli wa fi tartib, yanayin su iri ɗaya, yadda za a jera su a jere iri ɗaya, harufan a jera su a rubuta su baƙi da wasali iri ɗaya bet, amma ya fil ma'ana, sai su saba a ma'anarsu.
A cikin suratul an'am, cikin ladabi da biyayya gare ku gaba ɗaya masu saurare, ba ɗaukar lokacin ku zan ba. Allah ina lissafo wasu bayi. Wa tilka hujjatuna atainaha.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه.
Yawwa.
نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم.
Je ka dai.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل.
Ku sa hankali.
ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون.
Sannan
وكذلك نجزي المحسنين.
Tsallaka gaba.
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس.
Wa Zakariya kace me?
ويحيى.
Wa Zakariya'u.
ويحيى.
Allah ce wa Zakariya'u da Zakariya'u wa Yahaya da wau da ya da hasabi da ya ya ara wa Yahaya hada hada hudun wa Yahaya. Wannan a cikin Alkur'ani su biyu ne, wa Yahaya wa Yahaya su biyu ne rak. Kuma wannan abin da take nufi daban, wannan abin da take nufi daban, rubutun iri ɗaya, wasalin iri ɗaya. Wa Zakariya'u wa Yahaya, ma'ana da Zakariya wa Yahaya da kuma Yahaya ɗan gidan Zakariya, wa Yahaya da kuma Yahaya. In ka je izin wa'alamu kuma sumunin farko sai ce liya halika
ليهلك من هلك عن بينة ويحيى.
Shi kenan, su kenan guda biya guda biyu. Li izu na 41, li ya halika man halaka, dan wanda zai halaka ya halaka, wa Yahaya, ba da annabi Yahaya ba, wa Yahaya kuma ya rayu, man hayya an bayyana, wa Yahaya wa Yahaya. Kalma iri ɗaya amma ma'anarta daban-daban, shi ake ce mai jinasi. Irin wannan kaga jinasi ne a rubuce baki da wasali kwabo da kwabo iri ɗaya, amma ɗaya suna ce, ɗaya kuma aiki ne. Wa Yahaya fi'ili mudari marfu'i. Yahaya suna ne na annabin Allah, ɗan gidan annabin Zakariya. A cikin suratul Rum, sura ta 30 a cikin Alƙur'ani, daidai kan aya ta 57, sai yake cewa
ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة.
A aya guda, wa yauma, kuma ranar da ta ƙumu za ta tsaya a sa'atu sun ke kashashe da alu da allika ya sunanta an ba da samu, ranar da a sa'atu za ta tsaya ita ce alkiyama. Yuqsimul mujrimuna, a wannan ranar masu laifi za su riƙa rantsuwa wai ma labisu, ba su zauna a duniya ba ghayr sa'a, sai sa'a ɗaya. Kuma wannan sa'ar ba tana nufin alkiyama ba, tana nufin awa ɗaya a duniya.
Haka yi.
A aya guda sa'a sa'a, amma ma'anar su ba iri ɗaya ba. Okay. Wannan ilimin a taƙaice nake muku shine ilimin da malam ya shayar da mu. To ku tunda ya faɗi haka, ga ba'an ga ba'anan ma'anarsu daban-daban. To ga ummatan ga ummatan ma'anarsu daban-daban. Ashe ya ƙoshi da ilimin cewa kalma ɗaya na iya samun ma'ana biyu ko uku ko huɗu. To gamara in ya ce ba haka take nufi ba, kaza take nufi. Da sani ko tana da wannan ma'anar ba kuma? Tun da kalma ɗaya tana da ma'ana biyu ko uku. Saboda ilimin nasa shine an sassa mu. Idan ya koma ya karatu, tunda ba fagen karatun ba ne. Kamra jahilci. Duk fassarar da ina nan akan makana daidai ne ita. Duka duk gaba ɗaya ba inda ya min gyara. Duk fassarar da ne daidai ce. Zan iya zubo ma in za a yi lokacin kowace kalma na faɗa na ce ga ma'anarta, akwai karin magana iri-iri na Larabawa tun kafin zuwan addini da suka yi da irin wannan ma'anar. Akwai waƙe-waƙe na Larabawa tun kafin zuwan addini da suka yi da irin wannan ma'anar. Wannan ma'anar haka take ko yanzu ka je ƙasar Laraba ka faɗi ma'anar da na faɗa, zan ce yes, gamra jahilci. Suna faɗan da haka. Duk kalmomin da na faɗa ko ɗaya ba inda ya gyara. Sai dai ya yi gyaran ne ya koma ɓangare guda ya kalli abin da fuska ɗaya. Ma'anonin da ya faɗa shi ma abu ne mai sauƙi, an bincika za a ga su ma suna iya ɗaukar waɗannan ma'anonin. Wannan ba aibu ba ne. Za ma ku gane haka.
Wa kana shaytanu lil insani khazula. Kaji ba na fassara nace shaytan ya kasance mai kunyata ko wulaƙanta mutum, sai sha'a ne ya san da shi, ya san da shi. It's just a matter of choice of word. Zaɓin kalma. Kana da dama ka zaɓi kalma a cikin zance. Sadaka kai ina abokinka, aminin ka ɗin nan da na san ku tare kullum kuna sai a habba wannan ai na ya san da shi tuntuni.
Idan na kunya ta yi?
Yana zama. Kalmomin guda biyu suna iya interwoven, synonym and antonym da homonym da kuma homophones. Now ajiye wannan gaba mafi kyau, mafi ɗaukar hankali a wannan wata za ta yi zama ta mana amfani gaba ɗaya. Idan ka zula na ce ya kunyatar, ya ce ka zula ya yatsar. Wannan ni yawa gyara, wannan gyaran ba zai iya amfana muku komai ba a ku da masu sauraron mu. Dukkan abu wannan gyaran ba zai amfanar da ku da komai ba. Fi ghamratin nace suna cikin jahilci, ya ce fi ghamratin suna cikin dimuwa, duk ɗaya suna cikin magagi. Duk wanda yake cikin magagi a cikin jahilci yake, because bai san abin da yake ba. Aya ta 43 a cikin sura ta 4 ita ce ya zuna amanu la taqrabu salata.
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون.
Ya ayyuhal ladina amanu, kuma su imani, la taqrabu salata, karku kusanci sallah, wa antum sukara, kuna cikin me? Magagi ko maye. Me fasararsa? Sai ce hatta ta'alamu ma taqulu, sai kun san a can kuna maye ba ku san abin da kuke yi ba. In kun san abin da kuke ba a maye kuke ba. To nace ghamra jahilci, rashin sani, yake ghamra maye. Duk wanda yake cikin maye jahili ne da san abin da yake ba. Duka suna iya tafiya hand in hand, amma duk mu ajiye babban abin da ni na fi mai da hankali a kai, magana ta gaskiya, da ke ni lauya ne. A kotu in muka je za ka ga lauya ya tashi ya yi turanci, wa ya yi turanci, ya taɓa ɗan kalmomin da baka ma gane ba ne, ka je ka buɗe dictionary. In ya gama tsaf, wani yaro ya tashi turancin jami'in jaka a yes, yes, it is, amma sai ya kawo law, doka ta ce kaza. Sai ga tashi ya wada maka da wancan lawyer. Ashe kenan abun ba ka iya yaren ba ne, no, ka fahimci me aka ce law. Da ni da kai mun zo siyan mota, na zo da riga ta koriya, ga ta daban, wandon gashi baki, rigar koriya, ba hula a kaina, ban yi aski ba, da azuwa da waya ta torchlight mai da kani kashi. Ka zo da babban riga fara da aiki da gilas da takalmin sau ciki, kana kanshi na turare mai muguwar tsada. Ka ɗauko waya torch mai tsada, smartphone. Aka yi zancen kuɗi, kai turanci, kai turanci, saboda mai sai da motocin ture ne na Amerika, sai ma an fassara masa Hausa ni na yi. Kai kuma kuka yi ta waƙa, kuka gama turancin ku. Ni kuma na ce kai wai me suke cewa ne? A ai ka fassara mun, kace ai shi wannan mai riga ya ce yana roƙo don Allah do annabi a sai masa ita 3,400,000, saboda wallahi tallahi 3,500,000 ne a akawun ɗinsa. Shi kuma ya ce ba zai ce ba sai miliyan 4. Ya ce ai ita na zo siya. Kai gaya masa nawa ne gaskiyarta? Ce a miliyan 4 ce. Kawai na ɗauko tsakanin kashi na sa sita ya ake da ruwa ne. Na danna, na danna, na tura. Ya ce, na ce ba na akawun ɗinka, ce da shi ya bani akawun ɗinka. Ya ce 00, na ce a da Hausa aka ce sifili, to shi ne sifili ko to sifili sifili. Na dandanna ana min dariya, ina dannawa daram miliyan 4 ta shiga.
Kai ne mai mota.
Wane mota? Magana ta gaskiya haka al'amarin yake. In ka je kai turanci, kai turanci, kai yiwa take turancin da duk kake daji ka shiga. To duk ilimin da malam ya zuba mana da karatun da balagar da sarfu din, abin da muka ce.
Har yanzu ya iya amsa ba. Ya iya amsa ba. Duk wannan ya koma wani layi daban, an shiga tsaura a guje ana gudu a daji. Ciwon mu shine wa ya ce kai asuba raka'a biyu? Wa ya sa ka? That is the problem. Shine ciwon mu gaba ɗaya. Allah ne ya ce ga gurin suka wuce shi da mu. Now, bari ku ji wata kalma da yayi wacce ta kuma fito da abin fili. Malam ya ce fa iza sajadu, correct. An-Nisa'i sura 4 aya ta 102. Sai ce ya yi min gyara da nace fa iza sajadu in suka yi sujjada, ma'anar ta in suka yi sallah. Correct. Na yadda. In suka yi sallah ko eh, to ya suka yi?
An ba da labarin tsayuwa da sujada.
Sai a faɗi ya suka yi. Fassarar da shi ne waɗancan su zo lam yusallu wanda ba su yi sallah ba, karina ta shine waɗanda za su zo lam yusallu shi ke nuna waɗancan fa za su sallu sun yi sallah. To a karanta a ga group na farko ɗin ya suka yi ta sallah. To waɗannan da lam yusallu sun zo haka la su fal yusallu ma haka.
Kuma sallah ma gane wata sabon ce ko kuma ga wata ko da ba faɗa da ko ba.
Ko ta isha. Sannan wani abu Da ma kuna ganewa?
Idi ce.
Sannan again, wallahi dan abu ya ƙara fitowa fili, wani abu ne ban sha'awa shine sai malami har mai karanta masa mata Annabi Ibrahim yake da wai mala'iku suka zo su ko a gurin wasu mu ba masa harkar Allah gari. Wallahi tallahi ba mala'iku Allah ya ce ba, Allah ya yi manzanni yan aike ne, wallahi bai ce mala'iku shi Allah. Saboda haka yan aike ne Allah ya aike su da suka je, matan nan ta ce a alidu yanzu na haihu, wa haza wannan ba'ali wa ana ajuz, ina tsohuwa, wa haza ba'a ajizancin wa kuma na karanta ayan nan ban san sau nawa ba, amma kaji na tsallake wa ana ajuz saboda ni mai kuskure ne.
Allahu akbar. Kaga da na ji ta Kibla FM.
Sai ka faɗa. Wa haza ba'ali shaykha, kuma wannan ba'ali mijina ne. Ba'al ma'anarta ne zauji, miji, abokin aure. Shi ne a gun Balarabe in kace masa ba'al me yake nufi? Miji. Amma can kuma a tad'una ba'alan wa tadharuna ba riƙa bauta wa ba'alan. Ana ce ba'al kuma annan tana nufin gunki. To bari ku ci. Balarabe na gabas da yamma, kudu da arewa, na ko'ina in kace masa ba'al, ainihin ma'anarta shine miji. Amma wannan in kace ba'al wani gunki da ake bautawa, banda Balaraban Kano, sai Balarabe na garin da ake bautawa ba'al ɗin ya san ba'al ɗin ko ko yana da labarin dama an yi gunki kuma an tare an raɗa masa suna ba'al.
Kamar yadda aka raɗa wa sallah, sallah, ayyukan sallah, aka raɗa mai sallah.
Sai Ai na zo guna.
Gode, thank you.
Kaga mutanen gari sun suka sassaƙa kayansu ko kuma iyayensu da kakanninsu suka sa masa suna ne ba'al, kuma suke bautar ne ba'al, ba sa hannun Allah a ciki. Haka ne ba haka ba? Kara, in ka ce kara, duk bahaushen kirki na ko'ina ya san kara, ko na dawa ko na masara ko na gero. Tsiro ne da yake fitowa in an girbe shi ake cewa kara. Ja, ka kama abu ka riƙa ja a ƙasa, sai aka ce Jakara. Wanda isan iya Hausa bai zo Kano ba. In ka je kudancin Kamaru ka samu Hausawa ka ce Jakara, sai ce wani ne za ka yi ce jan kara. Ai wani Jakara ne, jan kara ne. Amma in za a ce Jakara unguwar da ake yin gurasa, sai ɗan Kano, saboda a Kano ne mutanen Kano, Hausawan Kano, wani abu ya faru a dalilin jan kara a ruwa Kwatan nan da ake sa kara ake ja, aka yi wa unguwar suna Jakara, ya zama alami.
Ƙwarai kuwa.
Ba Allah ne isa wa Jakara suna Jakara.
Kamar da musulmi ana ce mai sallah ya san me ake nufi.
Jakara ba daga Allah ba, Allah ne isa wa unguwar suna Jakara ba, mutane ne. Ba Allah ne isa musu suna ba, masu bautar ba ne suka sama. Now, sallah wacce ba aikin mutum ba ce, ta Allah ce. Shin mutane ne suka tattaru su musulmi suka ce Allahu akbar, Allahu akbar, kai kamun salati, a tsaya ai haka, a daga, a sa goshi a haka, a taso a zauna, wannan abun ku zo mu tattaru mu sa masa suna as-sala, ko Allah ne ya haɗa aikin ya sa masa suna? Shine problem ɗin da mala ya kasa ansawa. Idan Larabawa suna cewa as-sala shine ka da kabara, ka kama gwiwa, ka daga, ka sa goshi a ƙasa, ka zauna, ka sake sa goshi a ƙasa, har da fa karatu a ciki, karatun kuma na Qur'ani. Wannan yana nuna wannan aikin ba a siffanta shi an sa masa suna as-salatu ba sai daga bayan Qur'ani ya zo, tunda ana karanta Qur'ani a ciki. Mene Larabawa na jahiliya, Larabawan da suka rayu masana yare kafin zuwan Qur'ani, ba su san wannan ka tashi ka duka, ka tashi ka zauna, kai biyu da huɗu da uku, su san shi da sunan sallah ba. Ba Larabawa ba san haka ba kwata kwata. Waye ya san wannan as-salatu shine ka duka, ka tashi, ka raka'a biyu da uku da huɗu? Balarabe musulmi mabiyin hadisi. Saboda malaman hadisi suka kirkira kayansu suka sa masa suna as-salat, ya zama alami amma na addinin yan sunna da Shi'a. That is our problem. Amma da muke gaya duniya kenan. Amma wanda yake ya riƙe Qur'ani shi kadai, ina maimaitawa, ina maimaitawa, wanda yake Qur'ani kawai zai bi a duniyar yau, wallahi tallahi ba zai iya fito da wannan aikin a wannan littafin ba.
Labbaika.
Ciwon mu shine waye kaga ba'al ba Allah ne ya sa suna ba'al ba, haka su mutanen gari su kira ba'al. Was'alhum anil qaryati allati kanat hadirat al-bahr, ma ya kawo ta annabi tambaye su dangane da alƙaryar nan da take bai was'alil qarya, tambayi alƙarya.
Ba ita ba
Mala ya ce kaga wannan tambayar alƙarya, tambayar mutanen alƙarya saboda karina. Kaga wannan shi ma a fili yake. In ka je mutanen alƙaryar nan ka tambaye su, za su gaya maka abin da suka sani gurin iyaye da kakanni. Amma ana magana addini, shi ba na iyaye da kakanni ba ne, na Allah ne. Daga Allah yake. Na tashi na ga iyaye da kakanni suna yi, wannan hujja ce ta jahilai.
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما ألفينا عليه آباءنا.
Ciwon mu
أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون.
Ba na ja da malam ko kaɗan. Ana iya cewa fa'iza sajadu, ana iya shi ne malaman balaga suke cewa zikirul ba'd ala iradatil kulli. Ka ambaci wani ɓangare amma kana nufin gaba ɗaya. Yes, a halatte ka hadisul gashi ya aya farko.
هل أتاك حديث الغاشية؟
Labarin mai lulluɓewa ya zo maka. Ci gaba.
وجوه يومئذ خاشعة.
Wujuhun, wasu fuskoki, yau mai zin a wannan rana, kashi a suna kaskance, suna cikin wulakanci. Gangar jikin ba ta cikin wulakanci a kafa har kowa da wato wujuhun tana nufin me? Wasu mutane yau mai izin kashi a wujuhun yau mai izin kuma na'ima, wasu mutane gaba ɗayan su na'ima. An faɗi wani ɓangare amma ana nufin me? Ala iradatil kull, ana nufin duka. Wannan gaskiya ma da ya faɗa. Da haka mu ɗauka fa'iza sajadu, Allah na nufin fa'iza sallu. Na yadda malam, idan suka yi sallah raka nawa, waye koya musu, a ina suka santa? Shine ciwon da malam har ya gama wajen awa 2 bai cire mana ciwon ba, bai iya mana wannan gyaran ba. Ina ne inda wannan biyun da ka faɗa da huɗu da huɗu da uku da huɗu, ina take, daga ina ne? So shi sa na buɗe maka ƙofa, in ba su cikin Ƙur'ani, tunda na san babu, na ce shiga hadisai. Da mun zauna da ka ce Buhari ya rawaito, da an gama gurin, da yanzu mun tashi. Ko ka ce a cikin littattafan yan Tijjaniya ne, ko a Bible ka gani, ko a haka na ga dama, ko zato nake, ko a gurin Larabawa na ji.
To haka ta gani.
Wallahi sai da na ƙara buɗa malam, na ce unlimited, ka ci ba ƙaidi, duk wani ilimi da kake da shi. Har ne wata kalma nake ka biyo ko ta gabas, yamma, kudu, Arewa, sama, ƙasa, tsakiya, duk ta inda zaka bullo, ganar da mu raka'a biyu da huɗu da uku da huɗu a cikin Qur'ani. In kuma ba a cikin Qur'ani ba, faɗi a ko ina ne. Da ni ne shi da na leƙa na ga babu a cikin Qur'ani, sai ce to wannan alami ne. Wallahi na zan koma ce to amma abin da isa zama alami ba ga Allah a nan zan tsaya. Ce alami shine aiwa abu suna kuma ki shaida. Yanzu kai tashi ne, ya sunanka? To zauna. Kun ji ko ne mai tashi faɗin ƙarfi, ya sunanka? Zauna. Har ma yake ya sunansa? Kawai sai na kunna gidan rediyo. Yanzu nan ana labarai. Sai na kashe. Sai wannan malamin ya tambaye ni, malamin aka ce? Na ce wai Buhari ya rufe boda. Duk cikin ku akwai wanda ya ɗauka wancan Buhari ne? Buhari ya rufe boda. Duk cikin ku da wanda zai ɗauka Buharin wannan yaron ne? Me za ku, wa za ku ɗauka? A ga alami. An dai a Najeriya kake kai zancen Buhari da zancen mulki an san kawai da wancan.
A'a malam, wai akwai karina. Ko da ita ce karina ta haukatar da su suka ɗauka wancan.
To za a haukatar da su.
Ka ce da Buhari a cikin mu ka gan ba su nuna ba. Wannan za su nuna, ka ce Buharin nan wannan za su nuna. Amma boda da ka ce ita ce karina da ta rikita su.
Madalla, to yanzu wata karina ce ta nuna raka biyu? Ita ka kasa ina zuwa mana. Yanzu malam ya gajiya, iyakar gajiyawa, ya kawo wata karina ko ta gaskiya ko ta ƙarya da za ta nuna sallar da Allah yake faɗa a Qur'ani ta nufin raka'a biyu ko uku ko huɗu. Ku ji ɗaya? Sannan ya gajiya matuƙar gajiyawa akan ya nuna waɗannan ayyukan da yake faɗa a tsaya a kama gwiwa a tashi a sa goshi a ƙasa, in aka tattara su su ne ayyukan da aka yi ma suna sallah. Ya gajiya ya kasa faɗan waye ma wannan ayyukan suna sallah. Yau da yake waɗannan ayyuka Allah ne ya musu suna sallah, ya san kowa za ku kyara ne kun ce kawaya. To da sai ice alami ce, ma'ana alami an riga an san haka. In muka matsa waye ya san haka, ice mabiya hadisai. Ya huta wallahi. Amma ina kira har yanzu da babban murya ga dukkan mutumin da yake shi Alƙur'ani kaɗai ya riƙe a matsayin littafin addini, bai yarda zai bi hadisai ba. Misali wancan abin da malam ya kawo, idza balagal dama, haka ne ko? Magana ce ta Amr bin Kulsum. Amr bin Kulsum sharhi yayi wannan baitin da i yana nan a cikin Mushkilatu Ahadithin Nabawiyya wa Bayaniha, juz'i na 1, shafi na 141. Littafin hadisi ma da ya kawo ba nan larabci ne.
A ina zuwa. Akwai diwanin Amr dan Kulsum da ka faɗa. Shi ma mai wannan littafin a can ya ciro.
Ai musulmi ne.
A can yake.
Ai to zauna, zauna.
Haka ba ne. Duk mawaƙan nan suna da diwani.
To zauna.
A diwanin a inda na gani a nan ya gani.
Yanzu ne abin da
In ban da yanzu da ya faɗi wannan littafin ban taɓa sanin shi ba wallahi. Ni ba nan na gani.
Da ka sanin ka ba san ba. Shine matsalar. Idan mutum ilimin kogi ne da malam kala rawi ya ce ilimin Qur'ani kogi ne me fitan jirgin sa Jailani, akwai wani malami namu.
A
To ajiye wannan abin da nake haska mana, bari in dawo kan kadamin. Zan maimaita matsayina.
Yanzu dan na ɗauko aya a Qur'ani na sa ta a littafi na sai ya zama aya ta ce.
Kuna ji a iya haƙuri mana kasa da
Sai ya zama ni na faɗa aya na yi shahadi da aya.
Zan sa ai akwai ikitibasi, kar ka damu, ikitibasi ne ai.
Dan mai littafi ya yi shahadi da baiti sai ka ce a can yake. Yawwa.
Zan sake
To ni ma kike ba su yi a inda na gani.
maimaita matsayina.
Yawwa.
Zan sake maimaita matsayina. Ba na jayayya, ba na faɗa da ka'idar larabci kowace ce. Amma babu wata ka'idar larabci a duniya a yau da za ta iya nuna maka raka'a biyu da uku da huɗu, babu.
Qur'ani ba a yaren larabci.
A yaren larabci, ka san dalilin iya kuri. Abin da ake nufi da ka'ida ta larabci, ka zo yanzu ka ce mun in dai waza'i ne da alami, sai ka ce as-salatu Sai duk Larabawa da masu jin Larabci su hango a kwakwalwarsu an kama gwiwa, an tashi, an sa goshi a ƙasa, an karanta Fatiha da sura, an yi kaza, an yi sallama, shine as-salatu. To ta zama wanda a yanzu in ka je masa Misra, ƙasar Larabawa, za ka samu gida na Balarabe, ɗan Balarabiya, jikan Balarabiya, tattaɓa kunnen Balarabiya, bai da kawai sai Larabci a gidansa. In ka ce as-salatu, bai yarda wannan ita ce as-salatu ba, dan Kirista ne shi, ba musulmi ba ne.
Shi ne ke.
Ka ta zama alami? No. A yanzu an kaje Suriya, Syria, ƙasar Larabawa ce, Larabci ya haife ka da babanka da baban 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 babanka. In a gidan aka ce as-salatu, ba za su hango wannan ba. Dan haka mu koma, Balarabe in ya ce as-salatu ne yake nufi? Saka wannan ta'arifin alamin wada'in da malam yake so i cuso su, wai mu ɗauka duk duniyar Larabawa ce ta yarda in an ce as-salatu shine wannan aikin, ba gaskiya ba ne. Saboda ai Larabawan duniya akwai wanda ba musulmi ba. Amma idan kace musu alkitabu, duk Balaraban duniya ya san littafi ake nufi. Ko Bible, ko Qur'ani, ko tatsuniya, ko Buhari, ko Muslim, in dai littafi ne mai bango sunansa kitab, duk Balaraban duniya bai wannan shakka. Saboda mai saboda alami sun suka samu suna. In ka ce as-sama, duk Balaraban duniya, arne da musulmi, ya san wannan ake nufi. Ashamsu, duk Balaraban duniya, arne da musulmi, ya san rana ake nufi. Saboda me? Saboda alami ne, wada'i ne, ma'arifa ce. Amma ka zo ka ce wai sallah as-salatu da ta ƙunshi ruku'u da sujjada da karatun Fatiha da sura wai alami ce, algatu malam, wannan kai kuskure babba wanda shi ya jawo aikata aikin da ba Allah ne isa ka ba. Wannan shine kuskuren. Yau da duk balaraban duniya an ce as-salatu, zai ce za ta ruku'in wa qiyamin wa karatun Qur'ani wa sallama da yake hadda sallama. Inda duk Larabawan duniya tun kan zuwan Qur'ani wannan ita ce ma'anar sallah a gurin su, sai Allah ya ce ku tsaye da sallah, to ta zama ma'arifa, kowa ya santa. Da Allah ya ce ku sha ruwa, duk balaraban duniya ya san ruwa, saboda ruwa ne alami ne, ma'arifa ce, wada'i ne. In kun yi tafiya, duk balaraban duniya ya san tafiya. Fatauci duk sun sani, ƙasa sun sani, shuka sun sani, teku sun sani, duka alami ne, yaran su ne, arna da musulmai. Amma wannan ma'anar ka ɗauko ta kayo ɗan waken zagaye ka kawo aikin waɗannan mutanen da suka kirkira bayan Ƙur'ani ya sauka ya shiga cikin Ƙur'ani, it's not possible, ba zai taɓa yiwuwa ba. Da haka magana alami da wada'i, Allah ya malam, kai kuskure a wannan gyaran da kake.
Da ma'arufa.
Eh, da ma'arifa. Gyara ne irin na gangar magana ta Allah. Kada garin gyaran gira ka tuso mana ibada wacce ba ta Allah ba, mu koma mushrikai, mu riƙa bautar wani Allah. Abin da muka ce shine duk abin da ka faɗa, in dai wannan sallar kake karewa, kawo ta inda Allah yake ai. Kaga ai sai da ya ce tun daga alwala. Da na matsa na ce ai ba alwala, ba inda aka ce alwala, ma idan zai tafi idan kuntum ila salati ko ta san akwai ta. Amma ina aka ce ka kama gwiwar ma? Babu. Ina aka ce ka dago? Babu. Babu zama, duwawu bai aiki, ina ai gurin? Babu. Saboda wannan aikin, bari ku ji ciwon. Mutum ne da ya gaji irin wannan aikin gurin iyaye da kakanni kan ya je makaranta. Yanzu ya je makaranta, ya haɗu da karatuttukan irin manya-manyan malaman nan na mabiya Qur'ani, suka gigita kwakwalwarsa, ya watsar da hadisai da iyaye da kakanni, ya ce sai Qur'ani, Qur'an shi kaɗai, Qur'an shi kaɗai. To amma wancan aikin da ya gada gun iyaye da kakanni kuma bai son bai. To shine sai a zo a fara wawace wawace, a ce ja'ilin mala'ikati nan sallah take. Muka ce ku tashi daga nan, ba nan ba ne. A ce a to ai haka ta gangaro, mu ce tashi daga nan. To kuma yanzu an ce wanda babu.
Ni ba ka ce tashi daga nan ba.
Tashi daga nan. Saboda haka ni a ƙarshen bayani magana ta Allah da Annabi, wallahi wallahi Malam Adamu Liman Kule ba ƙaramin ƙoƙari yayi mun ba ne. Kuma wallahi a wannan zaman na karu, kun karu, mun karu sosai, mun karu sosai malam. Kuma muna ta ƙoƙari akan Allah ya tabbatar da mu akan daidai. Sannan na son duniya ta sani mun ba ma cewa wai ba ma kuskure. Wallahi har yanzu ƙofa a buɗe take. Matsalar mu ɗaya ce, in za ka yi mana gyara, in ka ce ka gano kuskure, to aiki uku ne a kanka. Na farko, ka tabbatar da cewa kuskuren kuskure ne.
Na biyu, ka tabbatar da cewa gyaran da za ka kawo gyara ne. Na uku, ka tabbatar da cewar da mu da kai duka muna iya yin daidai, muna iya yin ba daidai ba. To wallahi an wuce wurin. Na amma kan gyara, akwai wani gyara aka zo ana darasu gara da kawai sai wani ce safata a nan, sai a ana ce saki sira a nan, sai a gaba ko sai a sa. To daga ci yana zaune a gurin, kaga ana ta yi ana shi ma dan sai ga kumsa sai ce sa ƙarfi a nan. Kana ce shi ma yake sa ƙarfi a nan. Gara da suka sun koyar da kai ana rama ki za su yi wata mai gari dama ni karatu ne shi a canka ne. Wani gaji ya ce wallahi baka canka ba. To da haka wato in za ka mana gyara, ka mana gyaran a za ƙarfi akan kusa. Ka jijjiga kuskure ka tabbatar kuskure ne. Ka jijjiga gyaran ka tabbatar gyara gyara ne. Wallahi ƙofa a buɗe take. Saboda kullum burinmu mu gudu tare mu tsira tare. Allah ta'ala ya haɗa mu gaba da aljanna. A iya ganewa ta ba mutum da zai dage ya riƙa wannan wahalar.
Gaskiya ne.
Ya faɗa da iyayensa da ƴan uwansa da malamansa da almajirai.
A karɓe masa jari, a karɓe masa
Ai duka a ce kuma yana yi ne wajen ya shiga wuta. Kowa so yake shiga aljanna. Wannan shine dan zuwa.
Ka san na
To alhamdulillah ina zuwa.
Ala ta dawo.
Rufewa.
A ina
Ya amma malam tun da kai ne shugaba ya kamata ka ba ko da mutum biyu ko uku dama su ɗan ce wani abu.
In na gama da wannan ne.
A to ai ni ban rufe ba, malam kai ka rufe, ni ban rufe ba.
Ai mu muka kawo namu.
To shi kenan.
Yau a bani da Allah ya rufe. Eh. Yawa. To alhamdulillah malam bayanin da malam yayi yanzu tunda ba wai musu ake yi ba. Wato zama ne na malam ya in kawo malam yawwa abin da na gani malam ya kare ko shi ma ya fito da abin da ya gani. To alhamdulillah na kawo malam kuma alhamdulillah malam ya yi raddi ga duk abubuwan da na faɗa. To wannan ya rage na masu sauraro kuma dan a nan gurin ba wanda zai yi hukunci. Eh kowa ya je da wanda za su saurara wanda ba a yi da su ba da ku da za ku koma gefe ku saurara. Alhamdulillah ya rage na masu sauraro kuma su za su yi hukunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Amma ka ba mutum biyu dama.
Ai dama ta sai na fara su tambaya.
To shi kenan. Yawa to.
Aka rama kallahu ina cikin bayani malami na ya dakatar da ni. A cikin sallar da kake kalubalantar masu raka'a biyu masu raka'a uku su suke kalubalantar ka tsayi suna zuwa.
Malam kafin da wannan bayani
Ina kai kake tsayuwa ɗaya su jira ɗaya. Duk gaba ɗayan ku ba wanda zai kawo hujja a cikin Alƙur'ani abin da kake cewa ba hujja ba ce. Allah da ya halicce ka ya ce ya halicce ka ne da aljanu domin ku bauta masa. Haka ne?
A ina?
A cikin Alƙur'ani.
A ina ya faɗa?
Malam karanto mana to haka suka ce da abu.
Ma khalaqatul jinna. Malam ta baka bai.
Za mu koma daɗi.
Ina zuwa. Ai eh mu a'a da Allah ka yi adalci.
Za mu koma kai gyara da matakan
Ina zuwa.
Malam sallan nan da kake yi.
To shi kenan.
Da Allah malam ka yi bayani sallan nan da kuke yi tsayuwa ɗaya sujada ɗayan nan. Roƙon Allah kawai kuke faci. Shi ku a ba kawai ba ne.
Kawai ne? A kawai ne?
Ayyukan da kuke da yawa a ciki amma ɗaya kuke.
Ayyukan da kuke yi ai ɗaya kuke
A su ayyukan da ke cikin alamana ayyukan da suke da yawa a ciki din waye sa su?
yi. Kaman wa?
Eh, waye sa ayyukan gaba ɗaya a cikin sallah?
Me kuke yi a ciki?
A'a, kace ayyukan da suke da yawa a cikin sallah mu ɗaya muke yi.
Eh, eh,
To su ayyukan da suke da yawa din waye mai da su da yawa?
Allah ne ya faɗi. Ina zuwa.
Yawa, Allah ya faɗa.
Ina zuwa. Ki ban adalci mana ya kike mana bayani mu muna sauraron ka ba za ka saurare
Eh, ai kasan dalili? Faɗi ayyukan da yawa. Faɗi ayyukan. A to kawo su.
ina zuwa. Ka saurare ni. Kai kana tsayuwa ɗaya, sujada ɗaya. Wa'insu suna yin huɗu, biyu, uku.
Kai nawa kake? Kai nawa kake?
Ba ruwanka ina zuwa za ka gane.
Ba gyara za ka yi ba?
Ina zuwa. Saurare ni mana. Shi Allah shi da ya halicce ka dan ka bauta masa shin ba shi da lokacin da zaka tsaya ka bauta masa? Wannan tasa ce inda yake cewa wala yushrik fi hukmihi wala yushrik fi ibadatihi. A cikin ibadarsa kar ka kawo masa wani a cikin bayinsa, a cikin hukuncinsa kar ka kawo masa hukuncin wani a cikin bayinsa. Kai da ka tsaya in ka tashi kawai zaka ce Allah ka bani kaza, Allah ka bani kaza.
Kawai ne?
Bare da gaske kawai eh kawai ne an ce sai an ji ni na ce kawai ne ta zaka ce kawai ka tashi ina zuwa ina zuwa ina zuwa ina zuwa kai da ka tashi ta zaka ce Allah ka Bani Allah zan je in dawo lafiya, Allah ka yi arziki.
In ji ka kawai jiwa. To kai waye? In dai Allah ya ce a yin kai waye? Ba za ka ce kawai ne.
Shi kuma Allah ta ice ka kasa ka duma inna salata kanat alal mu'mina kitaban Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari wal zikrillahi akbar.
Ba ka ja daidai ba. A'a.
Ka gani in ita sallah yuzhibuna sayyi'ati.
Eh? Ai kaji.
Karanto.
Inna salata.
Ba ita bace ba.
Ai matsalar ai ba kenan nake jawo su ba. Ka saurare ni.
Zai iya jan baki.
Eh, an yadda ba akwai alaran man da zai gyara Ya ai daban-daban nake kama.
Zai yi mana sai.
Ai guri uku ne nake kama. Kaga Allah yake tana hana munanan aiki. Farko Allah yake tana kore zunubai in an yi su. Ka gane su? Ita kuma ta kace kanat alal mu'minina kitaban mawquta. In dai kai mumini ne, tana da lokacin da Allah yake kai ta. Tana da lokacin da Allah yake kai ta. Ina zuwa dan Allah ke yi adalci. Saboda haka Allah ya umarce ka dan ka bauta masa ne, ba dan buƙatar ka a rayuwarka ta duniya. Kai ba ka da buƙata a gurin Allah, ba yi da buƙata a gurin ka, sai dai kai shi yayi maka. Allah Ubangiji a subhanahu ba Allah mahaliccin mu ya ce mana mu bauta masa haka tuka shi ya gurgurda abin da zan kai ka zo ka ce da na tsaya na tashi, Allah ka bani kaza. Allah akwai malamin, akwai ɗaya daga cikin almajiran ka da muka yi hira da shi, sai ce wani kai sallah?
Aka samu wannan ni ka magana ne.
To wani daga cikin mutane da muka ce wani kai sallah, sai ya ce ai shi yanzu ba shi da buƙatar komai. Saboda haka sallah sai kana da buƙata.
Ni mun yi haka da kai.
Wani Ai Ai mabiyinka ne.
To za ka ɗauko zancen wani ka ɗora mu. Ina wani? Wa ya gaya ma?
Ya isa haka da Allah.
Idan ya
Ina zuwa, ina aban gama, aban gama.
Ba ɗaukar aikin da wani ya mana kaka rantse, ba a ɗaukar aikin wani ka ɗora wani.
Wallahi,
Ka bari sai in ni ka ga na yi haka.
Sai kai in ba kai ne malamin da kake koyar da karatun ba. Saboda haka idan mutum ya yi koyar da shi.
Kai ba kana nan ba. Ji mana da Allah. Da Allah ka zama mai adalci. Yanzu idan almajiri na yi sata ni ne? Na zuwa da Allah. Wannan wani irin
Za ka gona ibada da sata?
Eh, idan a almajiri na wani dai
Ya za ka gona ibada da sata? Ya za ka gona ibada da
an gwada.
An gwada bar magana.
Ya mana a da Allah sai ya gane.
Wallahi ba za a bar ta ba.
Ji mana, eh, kar a bata.
Sai an nuna mana cewar kai Allah bai da buƙata a gurin ka, sai dai kawai kai ka tashi ka nema, Shi bai da haƙƙi a kanka.
Kaga.
Ya sa ka kayi ɗaya.
To
Ta ya ce in ka tashi ka roƙe shi.
To wai ta ita ni nace kana ta almajiri na ce ina ruwana da shi. Idan almajirin na mai tsohuwar fahimta ce ba. Ko kuwa shi ya karatun sa ya gane. Sai ka ɗauka aikin wani ka ɗora min ka yi adalci. Ya da Allah malam, da Allah, da Allah, a wannan abun da ka bani ne. Da Allah malam daidai ne. Dan kaga almajiri na yayi abu. Ni dai
To kai ka yadda in ka tashi sallar ka addu'a ka kai kawai?
Kana ku kashe masu wayoyin da su ɗauka da Allah.
Kai ka yadda addu'ar kake kawai ko kana
Ka gaya mana ya kake sallah. Yanzu ka yi da malam, sallan malam.
Wa?
Da dan da Allah.
A yana tarbiyya cikin Ni ma ina tarbiyya.
Ta ne ka yadda da ya mana. Ni ba ta ne yana tafi ba. Tsakaninka da Allah yadda Malam Adamu Liman Kule yake sallah haka kake.
Wannan ba ruwanka ba ne.
Ni ma ba ruwa da kai.
Saboda haka
Ba san gaskiya. Ka faɗi gaskiya mana.
To ya mana
Nace ya mana yadda malam yake haka kake.
Wannan ba ta
Allah ku bar magana nan da Allah ba.
Mu mun ce maka ne Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa maka yayi ka da
To kaji akwai masu
Malam
Za a yi tambayoyi guda biyu zuwa
zauna a cikin zauna a cikin.
ya fi wannan ya
Kowa sai faɗuwa yake so ta ko wanda yake sai tambayi Malam Muhammadu Mustapha Tudun Mustapha. Ya tambaya wanda ya tambayi Malam Adamu Liman Ule. Wanda ya tambayi
Wato kawai malam ne kawai kai malam Sale ne, mutum ne daga a Kano, ba Balarabe ba, talaka dan talakawa kawai ya samo karatu, Allah ya ganar da shi wata ganewa, shikenan kowa ya mata tawaye. Da wani Balarabe ne ya je wannan ganewar a cikin wayancan na farko, da tuni mutane sun yarda. Kawai abin da suka raina kai din suka raina kawai, suka kuma ganin cewa kai baka isa ka ce ka faɗa ba, shikenan kawai. Shine mana, shine mana. Wayancan da kuka yi da wayancan da kuka yi da ba fitina ba ce, amma bari wancan da kuka yi da abin da kuka yi tashi na farko, wallahi da Larabawa ne yasa kuka yi da kawai, dan Larabawa ne kawai, kawai mutane ne kamar suka je suka
Kamar yadda aka haɗa wannan zama, Allah ne ya haɗa shi kuma ta sila na ne, ko ba gaskiya ba. Dalili shine wannan malami shi ya kira ni.
Malam wane ke?
Malam
Mustapha Tudun Murtala. Sunana Sani Dan Boko.
Ni a fuska ban taɓa ganin ka ba a waya.
To na sani baka san da ba. Shi kuma wannan da matata da matar ta uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Kuma mu mabiya Qur'ani ne wanda raka'a muke. Wannan malami shi kuma Shi Malam Muhammad Malam Adamu Liman wanda aka fi sani da hedimarsa.
Wanne? Malam Adamu Liman.
Shi kuma majabakin malamin mu ne Malam Yusuf ya sa. Ko ba haka ba? To saboda haka duk wannan zama da aka ce za a yi kaza da kaza da kaza, wannan malami bai taɓa ganin ba a gurin wannan mijin yan matata ya 20 ba muke communicating da shi har Allah ya kawo wannan lokaci. Dan wannan zaman ne ma a jiya na je na ƙara tabbatar ma cewa za ka ba da lokaci kuma Allah ya sa a yi shi. To in brief, abin da nake so shi kansa wannan mun fara tattaunawa yake magana cewa shi akwai kurakurai da yake ganin kana da to da naga abin zai kai mu ga jayayya tunda akwai musulmi, ni in dai har Malam Sale ya faɗi sallah baka gane ba ko baka yadda ba, to ni ba bayanin da zan ma ka gane ka yadda. Saboda haka abin da nake so dan Allah dan Allah ka samu lokaci ka zo makaranta a zauna, ko da yake cewa Malam Mustapha da shi da headmaster sun ce za su idan Allah ranar da za a zo a zo tare da sai ce to shi Allah ji kuma sai Allah kawo wannan zama. So in brief, abinda nake so wannan maganganu da muka fara da shi ya faɗe su sai a gaya masa ga mu ga kowa ga Allah, Allah yana ji, ko ya yadda ko kai ya yadda, wannan dai an sa ne yake son bashi an bashi. Wannan shine. Sannan shi kuma wannan malami ai ba ƙara ba, shi kuma wannan malami sallar da yake yi ba irin ta malam Wannan malam
Wannan malami. Malam Muhammadu Mustapha Tudun Murtala.
Eh, shi sallar da yake yi so uku ne a rana, awa 24 so uku yake sallah. Mun yi wannan magana da shi minti 30, mun yi minti 40, ba adadi, mun yi magana ya kai so nawa. To amma shi sallar da yake kuma a wannan so uku a rana ba yin ta yake ko raka ko huɗu ko biyu ko waye ba, ko kuma tsayuwa da sutura, shi da yawa yake yi. To shi ne muke so mu sani, shin adadin nawa ce? Ana addini ne ba ka'ida ko ba adadi? To ya gaya mana yadda tashi take kuma a ina nemo ta.
Shi ne.
Inda shi dai ulama mun san baya yin sallar dare, amma yana yin huɗu uku biyu, ko ba haka ba ne? Mu kuma labulbuli da ake da dare ai ba ka yi, ba ka yi da ita ba. To ba sani ba ko daga baya ka dawo yi. To ka gane ko?
Kai tunda nake na taɓa ganin kamar
Ni ba ka taɓa gani na ba. Ka gane ko? To ai ni na san ka. A kai ta malam. A wannan nake so faɗa shi ne.
Yanzu tunda mun tashi malam.
Wannan a kama
Shi wannan malam.
Ka ba zama ya ba yari.
Shi wannan malami malam. Baya yi. Shi wannan malami so muke gaya Malam Mustapha Tudun Murtala ya gaya mana wannan raka'o'in Ba adadi.
Shi wannan malamin guda nawa yake? Zai iya yin 20?
Sai ya faɗa ya ce wai masa da'a. To amma ya gaya mana a ina
Ai fata kullabi.
Ai fata kullu aka ce ba ta kai fasalli fata Eh?
A'a, shi ai yanzu ya faɗa.
Wanda baya sallah yana jin tsoron Allah.
To zakka ma haka.
Wanda baya azumi yana jin tsoron Allah.
Bai azumi haka. To azumi ma tsoron. To azumi ma kakai 30 sai kai wata uku, wata ranke wata shida.
Wanda baya girmama iyayensa baya jin tsoron Allah.
Shekara ɗaya kai.
Duk abin da kake kana jin tsoron Allah ne.
Azumi ma sai kai na kwana 60 wata ran. To azumi ba guda nawa kake?
Ya gaya ma adadinsa. Duk cikin ibadar Allah in banda guda biyu ka gaya mun wanda aka gaya ma adadin sa. Gaya mun.
Da wane da wane?
Alwala da azumi banda su ka gaya mun wanda aka gaya ma adadin sa.
Sallah ba kenan. Hajja ba aiki kenan, sallah ba.
Eh, ba ta da adadi.
Sallah aiki.
Eh, ba ta da adadi.
Kenan wala mun gode wala. Mun gode.
Yanzu guda nawa to a ta a da mana ai dan gane ka so kake ban gane. Yanda asuba in ne raka'a 10 ta yi.
Ba Basir zo mana.
Da la'asar ne na gaji sai na huɗu.
Ne ba abu.
In ne ɗaya fa. In ne ɗaya fa.
Zikirin kanka da ya same ka na ibada.
Ya ma in ne ɗaya fa. To ake wannan shi ya ma da ake daidai din kenan tunda ba faɗa ne ba ɗayan ma an ne nace ita ce mun faɗa su gida.
Ruwanka. Ruwanka.
To Allah ya sauke. Shi ke da fara.
Saboda haka zama a kan yana da ba Basir ta so. Eh, ba nan da Allah.
Wato a ka zo na mu ne? Ai mun zaune. Kuma yanzu baki ne da ni da yawa magana ta gaskiya. No. Eh? To bismillah ba zo ita. Me aka ce? Eh, bismillah. Daga nan bai.
Malam wa kace? Daga ina? To. Basiru Lawan Tudun Murtala.
A ɗan saurara da Allah.
Allah ku saurara.
Sai magana na su wani kafin a kan dabbobi. Dabbobi
Ce ko ka ƙyale shi mana.
Ka ce dabbobin duniya baya ɗaya ce wacce Allah ya haramta ce.
Alade ba? Eh, na faɗa haka.
Ka faɗa ko?
Eh. Ai nace ma na faɗi haka kawai, ci gaba.
Mun samu wata aya ba wata Allah ya ce Allah ce kullu ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala da'imin yata'amu illa an yakuna maitatan aw damman masfuhan aw lahmal khinzir innahu rijsun aw fisqan uhilla li ghayri Allah ko fa man yurkira ghayra bagin wala adin ko fa inna la tafkurin haka ne.
Haka, fa inna rabbaka.
Haka ne. To a cikin ayar mun samu cewa Allah ya ce a ka ce kai baka samu ba. Shine kullu ka ce la ajidu, ni ban samu ba, fi ma uhiya ilayya, cikin abin da aka yi wahayi gare ni idan mai kina alƙur'ani ko haka ne ko ba Ala da'imin yadda abu akan wani abincin ciwo ne mai
Haka. A muharraman.
Muharraman, wani abu da aka haramta shi. Me gaban ayar?
Ala.
Ala da'imin yadda abu akan wani abincin ciwo ne mai ci zai iya cin shi illa an yi kula.
Dan Allah a saurara.
Sai dai ala wani cin mushe haramun ne ko au damman masu Au damman masu ko kuma jini mai ala kina mai yayi to da ka tafiya sai kace za a iya cin kare, za a iya cin nama jaki, za a iya cin doki, haka ne mana ko ba ka ba ne ba?
Daman. Ƙarasa ayar mana. Ƙarasa ayar.
A nan giyan malam aro.
قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم
Ka bashi kaɗan kaɗan ya fassara.
قل لا أجد
Ko ka ce la a jidu, ni ban samu
فيما أوحي إلي محرما
cikin abin da aka yi min wahayi muharrama wani abin haramun
على طاعم يطعمه
akan wani abin ci wanda mai ci da iya
على إلا أن يكون ميتة
sai dai in ya kasance mai dukan matacce ne
أو دما مسفوحا
jini mai gun wuka kenan, mai kwarara kenan.
أو لحم خنزير فإنه رجس.
Shi domin shi rishin kazanta ne.
أو لحم خنزير فإنه رجس.
Ko kuma naman alade. Domin shi kazanta ne.
أو فسقا أهل لغير الله
Ko kuma abin da aka yi fasikanci da shi aka halitta ne gairin lahi ga wani Allah wanda ba Allah ba, an yanka shi nan da sunan wani Allah wanda ba Allah ba.
فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم.
Wanda ya matsu kenan buƙata ta kama shi gaira bagin ko ba a zalimi ba ne ba. Me Kuma ba dan ƙetare iyakokin Allah ba ne.
ولا عاد. فإن ربك غفور رحيم.
Domin shi Allah mai gafara ne mai zai iya cin wannan mai kenan.
To ya isa.
Na sa da ina na sa.
Ka fassara kawai, ka fassara, alhamdulillah. Eh. A wannan ayar Allah ya ce da annabi, kamar da ka fassara, annabi ya gaya wa duniya ko cewa me bai samu ba a cikin littafin da aka yi masa wahayi. Wannan littafi kenan a ciki ya gaya wa duniya bai samu me ba muharraman, bai samu me ba.
Haram abun wani harfaffen abu.
Sai fa idan na ɗaya aka ce me ma?
Ala da illa an yakun mai
Sai dai idan me da kuma me jini mai kwarara ko da naman alade da kuma abin da aka yi shi na fasikanci ba nan Allah ba. In ban da waɗannan annabi bai samu wani abu da aka haramta ba. Haka aka gani. A iya cin alade? A iya cin alade?
To alama aikin mai
Ji mana, saurare ni mana. Yanzu saurare ni, yanzu ni na iya cin alade in an na kalli ayan nan?
Aya ta haramta mana.
To na iya cin kare?
Ya ake ta haramta da nake tambaya.
Ga ta wannan da ka kawo.
To kawo sunan kare ka gane a cikin Qur'ani gama ne ga ayati a ciki.
Ayya.
Shine mana abin da so gane kamar na cewa a nuna.
Za ka ji. Kana cin kaza? Kana cin kaza? Allah ba kana ga mu yadda zan yi ba. Ba tambaya kai mun ba. Kai zaka koya mun yadda zan ba da ansa kuma? Haba da Allah. Ka tambaye ni kuma kai zaka faɗi wai yadda zan baka ansa.
La'asar huɗu, a yi magarba uku, a yi shan Juma'a.
Wannan umarni ne.
Ai wannan umarni ne.
Ni ma ka dora mun dan yatsa cikin Qur'ani ka nuna inda aya ta ce a cikin ka nuna mun abin da ke tambaya ina ka ce a cikin
To da mai gardama ne, gardama yake. Dalla da aka ji. Saurari ka ji to. Saurari mana.
tunda ka zo ne dan
Idan tambaya in kuma gardama kake so sai ai gardama. Na fi ka iya ta wallahi.
ayo.
In tambaya za ka yi to sai ka shuru in kai tambaya. Kula. Akwai umarni.
Kai.
Eh, ya kawo da kansa ma. Irin je can.
Ai ba to wallahi in yana dora mun dan yatsa ka
Eh, ba hujja. Ka kira Allah ka ji wannan kalmar. Mu muna
An tambaye ka kana cin kaza.
Mu muna jin ka. Mu muna jin ka.
Kaza akwai turanci a ciki.
Da Allah ku raba wannan zance da kuke da wannan karatun da Allah da haka.
To iya kuri mana, iya kuri Allah mana. Ka ji
Eh, gaskiya ne.
kai, akwai umarni, akwai hani. Ka san haka? Ka kuma yadda da haka? Sallah umarni ne.
Kaga.
Ya yadda. Tunda umarni aka baka za a gaya maka kuma yadda za ka yi. Dole. Amma wancan hani ne. Hana ka aka yi. Saka bin ba ɗaya ba ne ba za ka ɗauko siyaƙi na hani ka tura shi akan umarni ba. Idan aka ce hani ne, da Allah ya tayi sai wari abubuwa kaɗan sai ce waɗannan na hana. Ashe duk wanda baya cikin nan kenan an yarda da hana ba. Saurari mana, saurari da ya ji, ai ayar zaka ji ta ayoyi ma kai. Allah ya ce kul annabi la
Amma sai bayani ba ai aka ba ka
Ya mana, ya mana,
Malam ci gaba.
la ajidu. Annabi ya gaya duniya ni annabi ba na samu, ban samu ba, ma'ana babu gurin kwata-kwata fi ma uhiya ilayya, inda a cikin Qur'ani ne babu, babu, ba wanda ya isa ya samu fi ma uhiya ilayya ko cikin littafin nan na Allah muharraman, in dai abin da Allah ya haramta ne ga mai ci da zai ci daga farkon Qur'ani har ƙarshe babu, illa an ya kuna mai tatan, sai in mushe ne, aw dama masuhan ko jini abin zuba mai zubarwa, aw lahma kizirin ko naman alade, aw fisikan da kare sai ce aw kalban, sai ce aw himara ko jaki inda da shi. Amma a dabbobin ya ce duk cikin Qur'ani ba in ba abin da aka haramta sai waɗannan. Fasarata shine duk abin da bai cikin waɗannan halaliya ne.
وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه.
Ma harama. Ka buɗe kunnen ka malam Basiru.
Allah ya an ba ni karatu.
Wa malakum, ai ba za ka taba ji ba.
A gaskiya ba hujja ke.
Wa malakum,
Kamar yana ke dole tambaya.
Kai haƙuri mana, a yi bayani.
Ai dole
wa malakum.
Ne kan da za a gane na.
In gaya ma gaskiya, wallahi ba dan kai nake ba, dan ana ɗauka ni mutane dama za su karu ko ba kai ba, amma kai dan kai wallahi Allah ba zan baka wannan ansar ba.
Babu cikin.
Eh, ba ka ji
Kai malam.
Malam je kada je ka, je ka, mu je.
wa malakum,
Qur'ani wa biya tafi.
wa malakum, me ke gare ku da me Allah ta kulu, me ke gare ku da ba za ku ci mimma dukkan abin da zukira aka ambaci ismullahi sunan Allah alaihi akan sa ba.
Allah ta
Ko me in dai an ambaci sunan Allah akan sa, me yasa ba za ku ci ba? Ko me? Yace wa qad alhalin haqiqa fassala lakum, Allah ya muku dalla dalla na me ma haram alaikum, ya yi muku filla fillar abin da ya haramta. Kenan dukkan abin da aka ambaci sunan Allah mutukar baya cikin abin da aka haramta muku, ya ce me yasa ba za ku ci ba? Kalubalanta kamar ke wa malakumu Allah ta kulu, wani jahilci da hauka ne zai hana ka ci? Wa malakumu, me hana ku Allah ta kulu da ba za ku ci ba? Mimma dukkan abin da ko me a duniyar nan zukira smullahi alaihi, inda an ambaci sunan Allah a kansa, gashi wa qad fassala lakum, an muku filla filla. Ka kula da fassala din da aka ce fassala an yi me? To shi fassala din ba kowa aka yi wa ba.
Wa kazalika nufassilu al-ayati.
وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون.
Wa kazalika, haka nan Allah yake.
وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين.
Haka nan nusarrifu, muke jujjuya al-ayati, ayoyi, wali yaqulu darasta, ko dan su da kansu su ce ka karantu kai annabi. Sai ce wali nubayyinahu, kuma dan mu bayyana shi, amma liqaumin, sai ga masu karatu, sai ga masu ilimi, sai masu karatu, wanda tuni kan ya zo nan gurin tun daga gida ya kulle zuciyarsa. Wa qalu qulubuna, wallahi tallahi ba zai gani ba. Allah yake wa malakum, meye damuwar ku, meye matsalar ku, dan me Allah ta kulu ba za ku ci mimma daga dukkanin abin da ma ɗin nan fa shamila ce, dukkanin abin da komai ya shigo ciki. Mimma daga dukkan abin da dalaka shi duk rasulullahi aka ambaci sunan Allah a kansa. Sai ce wa qad fassala lakum ma harama alaikum, kuma Allah ya riga ya yi muku filla filla na abin da aka haramta muku. Shine me ayat da wannan ya kawo cewa Illa ya kuna mai tatin auren masbuwan aula makizir dalaka kuri.
إلا أن يكون ميتة.
Sai ce kaji wannan, sai isa ke cewa Ma'ida ayar farko, ya zina amanu aufu bil uqud.
يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود.
Ya ku masu imani, ku cika da dukkan alƙawura, duk abin da kuka kulla ku cika.
أحلت لكم بهيمة الأنعام.
Uhillat, Allah ya ce an halatta lakum a gare ku bahimatul an'am, dukkan dabbobi duka, sai me?
إلا ما يتلى عليكم.
Sai iya wacce aka yi tilawarta, alade, ita kaɗai ce aka yi tilawarta aka ce haramun ce. Bahimatul an'ami, an halatta muku dukkan dabbobi. So kake Allah ya zauna riƙa cewa da alade, ai da kare, da jaki, da kaza, da akuya. Ita akuya ko sunanta ka jan faɗa? Kaza aka jan faɗi sunanta? Kuregi an faɗi sunan shi? Zabo an faɗi sunan shi? Amma kana cin su saboda me? Saboda ba sa cikin waɗanda aka haramta. Suna cikin me? An halatta muku, uhillat lakum bahimatul an'ami. In Allah ya tashi halatta abu, sai in ware iya haramun din, sai ce da ku an haramta muku. Da ya tashi gurin aure, akwai matan da yanzu in na iya kuri mana, ni ba dan kai nake fa yanzu ina gama na cire ka alayi, ba dan kai ne, kana iya tashi ka tafi ma. Eh, ka wa ga ma kai ne yanzu ba zan ansa wa. Da Allah ka bari in gama, bari in gama, bari in gama, bari in gama, ka bari da Allah, bari in gama abin da nake. Eh, tashi ka tafi. Da ya tashi a maganan aure, da ya tashi Allah sai ijero matan da ya haramta maka, yace hurimat alaikum.
حرمت عليكم أمهاتكم ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف.
Aha. Ci gaba.
إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا.
Gaba.
حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وخالاتكم وأما حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وخالاتكم وأماتكم
Wa aka wato. Wa banatu laki wa banatu lukut.
وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في وجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف.
Gaba ne. Yawa.
إن الله كان غفورا رحيما.
Wal muhsanatu.
والمحصنات من النساء.